Shin wani dalili ne wani lokaci sai kaga a kotu akan yawan ɗaga shari'a? Wato ka kai ƙara kotu, sai kaga abu kaɗan sai a ɗaga shari'a, abu kaɗan a ce an ɗaga shari'a sai wani lokaci. To, zai iya faɗowa cikin wannan dalilai da zan iya kawowa. Dalili na farko shine domin kotu ta wanzar da adalci, akan so a ɗaga shari'a a bawa kowa dama ga cikin makarayan domin gabatar da ƙaransa ba tare da an yi rushing nasa ba, wato an tunzura shi abu cikin gaggawa ba. Akan yi amfani da wannan salo na ɗaga ƙara domin a baiwa kowa dama, domin kar kotu ta yi hukunci da kuskure. Saboda haka ake ba da dama. Misalin kana da wani abu da kake da shi da ka kawo kotu, sai a baka dama ka kawo domin kar a zo a tauye maka wani haƙƙi, ƙarshe kuma kai ne mai haƙƙin. Wannan yana daga cikin dalili na farko. Dalili na biyu kuma zai iya kasancewa shi alƙalin ne yake so ya samu dama domin nazari akan shari'a, saboda kada ya gaggawa wajen shi ma yanke hukunci, domin kada a zo daga baya kuma a rushe hukuncinsa a kotu na gaba saboda rashin tsewa da ya yi, nutsu ya yi abin da ya kamata. Sannan yakan iya kasancewa kuma a cikin lauyoyin da suke ƙaran ne, misali in akwai lauyoyi, ake so a bawa da dama kowa ya je ya bincike da kyau domin kar a zo a yi wani abu da zai iya kawo matsala, ko kuma a baka dama ka je ka sake zama da shi client naka, wato mai ƙara ko wanda yake ƙara ko wanda ake ƙara, domin ya kawo hujjoji da za su iya tabbatar da hakkin da yake nema a kotu. Ko kuma dalili na uku, wanda kuma shi wannan dalili kuskure ne wanda wasu lauyoyi suke amfani da shi wajen tsawaita tsawon ƙara domin su samu wani abun duniya. Wannan gaskiya wasu lauyoyi sukan yi haka, kuma abu ne da bai dace ba, wanda kuma rules of professional conduct na lauyoyi ya hana lauyoyi irin wannan hali. Wasu lauyoyin sukan yi haka, amma dai ba koyaushe ne hakan yakan faru ba. Idan haka ya faru akan case ɗinka, ba wai yana nufin cewa ba wai ana delaying ne saboda a ƙuntata maka ba. Wani lokaci delaying ɗin ko kuma jinkirin zai iya zama maka alheri. Saboda haka ku yi tambayoyinku da kuke da shi a ɓangaren shari'a, in Allah sa na samu dama zan ba ku amsa. Ku follow da like a wannan page nawa domin ci gaba da kawo muku bidiyoyi da suka shafi ɓangaren shari'a, domin sanin yadda za ku kare kanku da kuma yadda za ku fahimci shari'a daidai gwargwado. Na gode, sunana Barista Bashir, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.